Mabiya wannan channel Aminu Matasa TV, barkanku da warhaka, da fatan kowa ya tashi lafiya. Idan yau ne a farkon zuwanka a wannan channel, ka daure ka danna mamu alamar subscribing, kana ka danna mamu ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar dai yadda kuke gani, isowar Premier Minister kenan Muhammad Lamine Zeine a birnin Yamai bayan ya taso daga ƙasar Chadi, inda ya kammala ajiye aikin shi wanda yake kula da shi a ƙasar Chadi na Banque de Développement. A yanzu kuma ya ƙaraso gida Nijar a matsayin sabon Firaminista na riƙon ƙwarya wanda aka naɗa. Muhammad Lamine Zeine ƙwararren mutum ne a ɓangaren tattalin arziki na ƙasa da kuma ɓangaren hulɗa ta kuɗi da sauran abubuwa da suka shahi ɓangarori na kuɗi. Kuna gani yadda al'umma suka tarbe shi. Alhamdulillah, masha Allahu. Ubangiji Allah kuma ya tabbatar da alkhairin shi, domin wannan zaɓe da shugaban ƙasa ya yi, lalle ya zaɓo mutum ɗan kishin ƙasa wanda yake da kishin ƙasa sosai da sosai. Duba da idan mutane suka duba a baya yadda ya ba da gudunmuwa 100% a cikin harkoki na gwamnati. Kuma yanzu Allah Ubangiji ya kawo shi a matsayin Premier Minister, shugaban gwamnati wanda zai jagoranci gwamnati. To hakan sai mu yi ma Allah godiya, domin duk wanda ya riƙe gaskiya da amana, to tabbas zai ga kyakkyawan sakamako a cikin lamuran shi. Inda ya tashi daga hilin jirgi ya garzaya zuwa fadar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Abdurrahman Tchiani, kamar yadda kuke gani ya zo a fadar shugaban ƙasa sun zauna. Daga nan kuma in Allah ya so ya yarda za a ci gaba da tsare-tsaren ɗora sabuwar gwamnati. Muna yi muku fatan alkhairi, ku daure ku dinga yi mu subscribing, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.